Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ta gode wa ƙasashen Turai game da jajircewarsu wajen tabbatar da gaskiya. An gudanar da gwajin a ƙasashen Sweden da Faransa da Netherlands da Jamus da kuma ƙasar Birtaniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wato yayin taron tsaro a Munich ya ce Washington na son farfado da dangantaka tsakaninta da Turai maimakon kawo ta. Bayan shafe watanni ana zaman doya da manja, ya ce Amurka za ta ci gaba da zama 'ya a wajen Turai. Mr. Rubio ya yi gargaɗi game da wato barazanar gwamnatin Trump kan batun kwararar 'yanci rani, inda ya kara da cewar wato Amurka mai ɗinkewa ba mai ɗinkewa ƙasashen Turai baraka ba ce. Amma Mr. Rubio ya kuma kara da gargaɗi game da barazanar da gwamnatin Trump ta yi akan wato 'yan gudun hijira. Ya ce Amurka ba ta da sha'awar zama mai kula da kuma sanya ido akan abin da ke ciwa ƙasashen yamma tuwo a ƙwarya. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce akwai buƙatar Turai ta ɗauki alhakin kula da tsaronta. Akalla mutane 200,000 ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Munich don nuna adawa da gwamnatin Iran yayin da shugabannin ƙasashen Turai ke halartar taron tsaro. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda gwamnatin Iran ke murkushe masu zanga-zanga a faɗin ƙasar. Da yake jawabi a birnin na Munich, wato ɗan tsohon sarkin Iran Reza Pahlavi ya nemi shugaba Trump ya taimaka wa al'ummar Iran cikin gaggawa. A ranar Juma'a ne Mr. Trump ya ce sauyin gwamnati a Iran shine kawai mafita bayan ya aike da wasu jiragen yaƙi biyu Gabas ta Tsakiya. To, kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ofishin mai gabatar da kara a birnin Paris ya sanar da kafa wata tawagar lauyoyi da za ta tantance bayanan da suka shafi Jeffrey Epstein. Tawagar za ta yi aiki tare da masu gabatar da kara da kuma 'yan sanda da nufin buɗe binciken laifukan da ake zargi. Wasu masu faɗa aji daga cikin al'ummar Faransa sun fito cikin sabon kundin na Epstein, ko da yake babu tabbas masu laifi ne. Dangin fursunonin siyasa a ƙasar Venezuela sun tsunduma yajin cin abinci domin neman a saki 'yan uwansu. Iyalai sun yi dandazo a kurkukun Zone 7 da ke birnin Caracas, wato da ke babban birnin ƙasar Caracas, inda ake tsare da 'yan uwansu. Fursunonin siyasa da ke cikin gidan kurkukun sun bi sahun dangin nasu wajen ƙin cin abincin. A ranar Alhamis ne aka ɗage ƙuri'ar ƙudurin yin afuwa sakamakon rabuwar kai tsakanin jami'an gwamnati. Diyar Xiomara Ortiz, fitacciyar 'yar fafutuka, ta shaidawa BBC cewa tana da shakku game da zartar da ƙudurin, wanda wato ake sa rai zai ba da damar sakin fursunonin siyasar da aka tsare da dama a gidan kurkuku daban-daban na ƙasar ta Venezuela. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yau ne aka kammala bikin kamun kifi na duniya na Argungu a jihar Kebbi, inda aka kwashe kwanaki 4 ana hidimomin wannan biki. A gaban abokin aikinmu Abba Awalu aka rufe bikin, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana daga garin na Argungu.
To, zuwa yanzu dai gashi an kammala gasar kamun kifi ta 61 a garin Argungun, wato a nan jihar Kebbi. Kuma gaskiya gasar ta ƙayatar sosai, inda ta samu halartar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ziyarci a wannan gasa, kuma a gabansa aka kamun wannan kifi. Kuma a tare da shi akwai wanda suka tako mai baya, wato kamar gwamnonin jihar Borno da gwamnan jihar Kaduna da gwamnan jihar Zamfara da gwamnan makociyar jihar wato Sokoto da kuma gwamnan jihar Gombe. Duk wa'annan gwamnoni suna tare, har da ma gwamnan jihar Jigawa. Duk suna cikin gwamnonin da suka taru suka halarci wannan gasa. A farko an ɗan samu kuskuren inda masunta suka shiga ruwa ba a ba su umarni ba, kuma sarkin ruwa da hukumar wannan taro suka sanar da su su fita, suka fita, sannan aka isar da aka sanar da fara kamun kifin nan na wannan karan.
Kuma inda an kama kifaye manya-manya, abin sai yanda ka gani, tunda masunta ne kusan 50,000 suka shiga wannan takara. Sannan kuma an kama kifi manya-manya, abin sai abin da ka gani. Babban kifi da aka kama shine mai kilo 50 da wani abu, inda aka kama shi shine kuma aka ba wanda ya kama mota guda biyu da kuɗi naira miliyan 1. Sannan kuma wanda ya biyo masa na biyu shi ma ya kai wajen kilo 40 da wani abu, inda aka ba shi mota guda ɗaya da kuma naira 750,000. Shi kuma mabiyinsa shine wanda yake da kilo 30 da wani abu. To haka dai gasar gashi yanda ta kasance. Ga wasu daga cikin mutanen da na hira da su wanda suka ziyarci wannan gasa. Malam, kai na ga masunci ne ma.
Sunana Mustapha Aliyu.
To wannan ne sun ka na nawa a wannan gasar kamun kifi ta Argungu?
Nan wajen wannan shine suna na uku.
To kifi nawa ka kama?
To Allah ɗaya sai a kaka.
Baka kama kifi ba kenan?
Na fa kama kifi.
To masha Allah, yana ɗaya daga cikin kifayen da aka lissafa ko kuwa babu su?
A gaskiya babu ci shi daga cikin wanda aka lissafa.
To me zaka ce, me ya ja hankalinku farko kuka shigo ruwa ba a baku umarni ba?
A karan farko kan an shigo ruwa ba a bada umarni ba, amma ai mu duk bamu da masana da ba bada umarni ba saboda muna can baya. Mun ga na gaba ne sun yi ciri, mu ko sai muka tayi kawai muka bi su.
To wani karan in an ƙara kira kenan zaka to?
Insha Allah, in dai muna da rayuwa za mu.
To ya zaka ce da wannan gasa, ta ƙayatar da kai ko kuwa?
A gaskiya alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Sunana Zainab Adamu, 'yar asalin jihar Kebbi.
To wannan ne zuwanki na nawa wannan gasar kamun kifi?
Duk shekarar da aka yi ina halatta.
To ya kika ga gasar wannan shekarar?
Gaskiya ta ƙayatar, abin ya yi shawa.
To me ya ƙayatar da ke na musamman a wannan gasar?
Irin wasannin da an kai, cultural night, 'yan kowane state sun taho sun baje fahimtar su. Mun ji daɗi kuma mun gode.
Sunana Hajara Adamu Gulma, ni 'yar garin Argungu nake. Gaskiya abin ya ƙawatar da mu, kuma sannan abin ya yi kyau, an yi lahiya an ƙare lahiya. Mu ne kowa fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lahiya.
To da haka da haka dai aka gama wannan gasa. Ni Abba Awalu daga nan garin Argungun ina muku fatan alkhairi.
To an gaishe da Abba Awalu. Kuma yanzu haka ga abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji da ya dawo yanzu daga jihar ta Kebbi, kuma ina tare da shi a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. To Khalifa, barka da dawowa.
Sannan ki dai, Zulaiha.
To wani ƙarin bayani za ka yi mana game da gasar kamun kifin da aka kammala?
To Zulaiha, kusan zan ce Abba ya riga ya kalato kusan dukkanin mahimman abubuwan da aka aiwata ko sai da ba gasar ta kammala. Sai dai bayan kammala gasar akwai wato ƙwallon doki da aka yi ta polo kenan, wacce ita ce kusan cikamaki na rufe gaba ɗaya shagalin bikin shi Argungu da aka gudanar tsawon kwanaki 4 Yawa, kuma wasa ne wanda shi kansa ya ƙayatar da jan hankali, duk da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je jihar da aikace-aikacen da ya buɗe, sannan kuma ya je wannan guri, amma za a iya cewa wannan biki na Argungu, duk da tsawon shekara 6 da aka ɗauka ba a gabatar da shi ba, ya fito da wasu abubuwa da suka ja hankali da kuma ƙara danƙon zumunci na mutane da ma wasu sassa na al'ummar Najeriya wanda wani bai ma taɓa tunanin akwai su a Kebbi ba.
na bana.
So kusan zan ce da ke Zulaiha, wannan gasa ko wannan biki ya sada wannan zumunci, kuma an ƙara ganin fuskoki da al'umma da dama.
To waɗanne abubuwa ne suka fi jan hankali tun daga farkon gasar har ya zuwa ƙarshen bikin?
Wato akwai abubuwa da yawa, Zulaiha. Kusan in kika ga daga farko-farko sanda aka fara bikin, tseren jakuna a rana ta farko ya ja hankalin mutane sosai, saboda kin san a wasu sassa na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, zaki ga jakunan yanzu ba fa kasafai ake ganin su ba ma yanzu.
Gaskiya, bari a wasa da su.
Yawa, musamman zaki ga mutanen birnin Kebbi kusan su aka fi sani ma da amfani da jakunan. Duk da dai ni ma na ɗauko jakai yadda suke Sakwatanci ke cewa.
Maimakon jakuna.
So kusan wannan ta ja hankali da shi kansa yadda aka riga wasan, aka yi tseren raƙuma. Bayan nan sannan kuma aka zo batun amaryar gona.
Wannan mota wacce take ta traktar noma da aka bi ta aka yi mata ado da kwalliya da dukkanin nau'in wani kayan abinci da kika sani, kama daga wanda ake haƙe ƙasa a fito da shi, dangin su dankalin Turawa, dankali na Hausa, da rogo da gyaɗa, sannan kuma da 'ya'yan itatuwa, abarba, ayaba, kankana, gwanda, sannan kuma ɗauko har kayan abinci na noma wanda aka saba, hatsi, ɗauko shinkafa, ɗauko dawa, ɗauko maiwa, dukkanin irin wannan nau'ika, sannan da injin ban ruwa da kuma kayan zamani na wato da ake samu a ban ruwa na da ke amfani da sola, sannan kuma da wasu 'yan matan amarya, su kuma wasu motoci ne bayan ita wannan amarya gonar.
su doya,
To su kuma waɗannan kamar waɗanda ake kunya ne, 'yan rakiyarsa ne, wai ita ma 'yan matan amarya ne. To ita gonar ta kunya ce, sannan akwai wacce ita kuma ta cire ciyayi ce, wadda kuma da ƙarshe su ne aka baiwa shi sarkin noma na jihar da aka naɗa. Bayan nan wani abu mamaki, su har da sarauniyar noma, bayan sarkin noma ma akwai
sarauniyar noma. To shin ya garin na Argungu ya kasance lokacin da ake gudanar da wannan gasar kamun kifi, tun da ka ce har da amarya da rakiyarta?
Wato Zulaiha, wani abu da zai ja ma hankali na musamman shine kusan musamman yadda Abba ya faɗa cewa an sami masuntan sun shiga ba ta da aka yi ba.
Haka.
To ni lokacin na taho ina ƙoƙarin dawowa nan Abuja, wallahi gaba ɗaya mutanen zaki ga cewa sun ɗashe gaba ɗaya kamar garin ba kowa, ana wajen a Argungu ko an tafi bikin.
Ta gashe da Khalifa Shehu Dokaji, abokin aiki da ya dawo daga jihar Kebbi bayan bikin kamun kifi na Argungu. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.